Zakwakuran jami'an sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, za dai ku ji irin yadda suka samu nasarar kashe 'yan tada ƙayan baya. Inda sojojin Nijar ɗin sun samu nasarar kashe 'yan tada ƙayan baya mutum 95 da kuma kama 'yan tada ƙayan baya mutum 56, tare da kama wasu muggan makamai, tare kuma da kwato wasu kuɗaɗe na sefa da wasu na'urori gami da salular telefon da dai sauran wasu abubuwa. Sannan kuma haka zalika dai, masu sauraro, za dai ƙara sauraron irin yadda Nijar, irin yadda ƙasar ta Najeriya ta bi domin ganin ta karɓo jirginta da kuma sojojin nata mutum 11 daga sojojin ƙasar ta Burkina Faso, inda dai ashe Najeriya haƙuri dai ta bayar, ta rusuna ta ba wa Kaftin Ibrahim Traore haƙuri domin ya yi haƙuri ya sako mata jirginta da kuma al'ummar ta mutum 11 da ƙasar ta kama, inda take ta tsare su, inda suka keta sararin samaniyar ta ba bisa ka'ida ba. Yayin da al'umma da dama ke tunanin cewa ai Najeriya za ta iya amfani da ƙarfin soji domin karɓo jirginta da mutanenta, sai kuma a ga abin ya sha bamban, domin fa tabbas wannan ke ƙara nuna kan cewa tabbas fa Burkina Faso a tsaye suke da kafafunsu. Duk wata barazana a yankin Afirka ta Yamma, to fa tabbas a shirye suke domin tunkaranta, wanda hakan ne dai ya sa Tinubu ya ba Ibrahim Traore haƙuri, kuma daga ƙarshe dai aka sako jirgin da mutanen. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma a gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, da mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. A bisa dai irin namijin ƙoƙari da sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suke yi, da kuma irin yadda sojojin Nijar ɗin ba sa son nuna irin dabarun da suke yi domin kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya. A cikin wannan wata kaɗai sojojin Nijar ɗin sun samu nasarar kashe 'yan tada ƙayan baya, inda aka lissafa sojojin sun samu nasarar kashe 'yan tada ƙayan baya mutum 95. Sannan kuma sojojin sun samu nasarar kama waɗanda suke taimakawa 'yan tada ƙayan baya da kuma wasu 'yan tada ƙayan bayan aƙalla mutum 56, inda sojojin ƙarƙashin jagorancin Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani suka samu nasarar kamawa. Sannan kuma babban abin farin ciki, sun ƙara samun wasu bayanan sirri da kuma wasu rahotannin sirri game da masu taimakawa ta'addanci da ke ci gaba da ƙara yaɗuwa a ƙasashe na yankin na Sahel. Sannan kuma sun ƙara kwato wasu tarin babura da kuma kwato wasu muggan makamai daga wani 'yan tada ƙayan bayan waɗanda ake zargin suna da alaƙa da ƙungiyar nan masu ikirarin jihadi, wato ƙungiyar Alƙa'ida. Sannan kuma wasu 'yan tada ƙayan bayan da aka samu nasarar kamawa 'yan bindiga ne da suka kwararowa daga ƙasar ta Najeriya. A bisa dai alamu dai ƙasar ta Nijar fa ana ci gaba ne da ƙara kakkaɓe 'yan tada ƙayan baya. Sai dai kuma babban baƙin cikin da kuma mummunan labarin shine har yanzu dai ana ci gaba da ƙara shigo da wasu mugayen 'yan tada ƙayan baya zuwa cikin ƙasar ta Nijar, wanda hakan ne dai ya sa mahukuntan Nijar take ci gaba da ƙara kira ga al'umma da su ma su zama kamar jami'an tsaro, su ci gaba da sanya ido a cikin ƙauyukansu, musamman ma dai mazauna da suke zaune a ƙauyuka da kuma karkara, da su ci gaba da sanya ido akan mutanen da ba su yarda da motsinsu ba da kuma irin sabbin fuska da suke shigowa cikin yankunansu. Matuƙar idan ka ga mutanen da ba ku yarda da motsinsu ba, ko kuma kun ga sabbin fuskoki a yankunanku waɗanda ba ku yarda da motsinsu ba, da ku gaggawan sanar da jami'an tsaro mafi kusa da ku domin a gudanar da binciken da ya dace. Sannan kuma masu sauraro, dole sai an ƙara haɗa kai da gwamnati. Hakan shine zai iya ba da nasara da kuma damar kakkaɓe duk wasu ɓata gari, kama daga na cikin gida da kuma waɗanda ake shigo da su. Domin fa a bisa alamu dai Nijar ta kusa zama ƙasa wadda babu 'yan tada ƙayan baya a ciki. To amma kuma saboda gurɓatattun wasu daga cikin 'yan ƙasa, ana haɗa baki da su ana shigo da 'yan tada ƙayan baya a wasu sassa a cikin ƙasar ta Nijar, duk da irin ƙoƙari da gwamnatin ke yi domin ganin al'ummar ƙasar ta Nijar sun samu kwanciyar hankali da kuma kariya daga 'yan tada ƙayan baya, musamman ma dai masu ikirarin jihadi. Bari kuma mu koma can yankin ƙasar ta Burkina Faso, irin yadda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya dai turo a bawa Ibrahim Traore haƙuri, kuma da ƙarshe dai haƙurin aka bawa Ibrahim Traore, wanda hakan ta sa ƙasar ta Burkina Faso ta amince ta saki jirgin Najeriya da kuma sojojin nata. Za a iya cewa Najeriya ta gaji da jira tun bayan da hukumomin Burkina Faso suka riƙe jirgin samanta na soji ƙirar C-130 da sojoji 11 waɗanda suka sauka a cikin ƙasar a ranar 8 ga watan Disamba. Bayan sama da mako ɗaya da faruwar lamarin, Wata tawaga daga Najeriya ƙarshen jagorancin ministan harkokin waje Yusuf Tuggar ta je birnin Ouagadougou, inda ta tattauna da shugaban ƙasar Kaftin Ibrahim Traore. A tattaunawarsa, inda gidan jarida ta samu labari, Tuggar ya ce, "Mun je ne domin isar da saƙon shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, ga takwaransa shugaban ƙasar Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore." Tun bayan sanarwar da ƙungiyar AES ta bayar cewa tana tsare da sojojin Najeriya 11 da jirgin sojin ƙasar wanda ya sauka a garin Bobo Dioulasso, al'ummar Najeriya suka ta sanya ido domin ganin yadda za a warware matsalar, kasancewar dama babu cikakken jituwa tsakanin Najeriya da na ƙasashen na Sahel tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar, inda wasu ke ganin cewa kamar za a iya amfani da ƙarfin soji wurin karɓo jirgin, inda mutane da dama suke ganin cewa ai Najeriya ba sa'ar ƙasar ta Burkina Faso ba ne, domin gaba ɗaya ma ƙasar ta Burkina Faso bai fi wasu jihohi guda biyu a cikin ƙasar ta Najeriya girma ba, wanda Najeriya murƙushewa kawai za ta yi ta karɓo sojojinta. An ɗauka wannan tsawon jiran da aka ga Najeriya tana ta yi domin ta karɓo jami'an nata, a ɗauka kamar tana shirya amfani da ƙarfin soji ne. Ashe fa Najeriya haƙuri za ta je ta ba wa ƙasar ta Burkina Faso domin ganin an sako mata jirgin nata. Tun bayan sanarwar da ƙungiyar AES ta yi, Hakanan an shiga rudani sanadiyar bayanai masu cin karo da juna da aka riƙa samu tsakanin hukumomin Najeriya da na Burkina Faso game da batun, yayin da Najeriya ga dai abin da wato ministan harkokin waje Tuggar ya bayyana akan cewa dalilin abin da ya kai su ƙasar ta Burkina Faso. Ya ce, "Mun je ne a madadin shugaba Bola Ahmed Tinubu, wanda ya umarce mu mu je mu kai sako na musamman ga shugaban Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore dangane da harkokin da suka shafi ƙasashen biyu da kuma na tsaro na yankinmu na Afirka ta Yamma sanadiyar ta'addanci da ke faruwa." Kamar yadda ministan harkokin wajen na Najeriya Yusuf Tuggar ya shaida wa manema labarai cewa ministan ya ce sun tattauna kan harkokin tsaro da diflomasiya da tsaro, kamar yadda matsalar yankin Libya ta haifar da yaduwar makamai a ƙasashen Afirka da kuma batun dakatar da 'yanci rani. Sai dai ministan ya ce baya ga haka sun tattauna kan batun jirgin saman Najeriya da ya saukar gaggawa a cikin ƙasar ta Burkina Faso. Akan batun jirgin sojojin sama na Najeriya da ya samu matsala dole ya sauka a wani filin jirgin sama na Burkina Faso kuma aka dakatar da shi da matukansa, mun tattauna kuma an samu bakin zaren. An amince da cewa su dawo gida Najeriya. Dama za a kai shi gyara ne a ƙasar Portugal, daga nan ne ya samu matsala, a cewar ministar harkokin wajen Najeriya wato Yusuf Tuggar. Duk da cewa ministan ya amince cewa batun riƙe jirgin saman sojin Najeriya a Burkina Faso na daga cikin manyan abubuwan da ya kai su ƙasar, amma ya ce dama akwai batutuwa na diflomasiya da tsaro da Najeriya ke tattauna a kai da shugaban ƙasar na Burkina Faso, amma ba su samu dama ba, sai a yanzu ne da suka samu dama kuma aka tattauna. Babban abin da 'yan Najeriya da sauran masu bibiyar labari ke son sani shine yaushe sojojin da kuma jirgin sojan na Najeriya zai bar Burkina Faso. Cikin kuma hukuncin Ubangiji dai jirgin ya bar ƙasar na Burkina Faso, wanda a halin da ake ciki dai jirgin ya sauka a ƙasar ta Najeriya. Ministan Yusuf Tuggar ya ce ya gana da sojojin Najeriya mutum 11 da ke ƙasar ta Burkina Faso, waɗanda suka hada da matuƙa da kuma masu gyaran jirgin. Ya ce mun tarar da su cikin ƙoshin lafiya, sun samu kula sosai daga gwamnatin Burkina Faso, wurin da suke zaune wuri ne mai kyau, kamar yadda Tuggar ɗin ya bayyana. Ya ce game da ko ana tsare ne da sojojin a wani wuri, kamar yadda wasu kafafen yaɗa labarai suka ruwaito a baya, ministan ya ce mun same su ne a gida, kuma gida ne har da wurin ninkaya, wato gida ne har da ruwa a cikin gidan. Wani bidiyon gana wadda aka tura wa BBC ya nuna yadda ministan ya gana da sojojin a wani gida mai yalwa, inda ya yi musu jawabi sannan kuma suka ɗauki hoto a tare. Bidiyon ya nuna sojojin sanye da kayan matuƙa jirgin saman sojin Najeriya ba tare da wata damuwa a fuskokinsu ba. Bayanin Yusuf Tuggar ya nuna cewa Ibrahim Traore ya yi maraba da duka saƙon da tawagar Najeriya ta isar masa. Shi Ibrahim Traore ne ma ya faɗa mana cewa matar ɗaya daga cikin matuƙan jirgin ta haihu, in ji wato Tuggar. Ya nuna mana cewa ya sanya ido kan kula nagartacce ga sojojinmu da ke can da ke Burkina Faso. Sannan a game da batun alaƙar Najeriya da Burkina Faso, Tuggar ya ce Traore ya nuna cewa Burkina Faso da Najeriya suna da tarihi na danƙon zumunci, kuma ya kamata a ƙara danƙon zumuncin da ke tsakanin ƙasashen domin a shawo kan yankin Da a shawo kan yaƙin da ake da ta'addanci a wannan yankin. Sannan cikin hukuncin Ubangiji dai ƙasar ta Burkina Faso ta sako jirgin na Najeriya tare da mutanenta mutum 11 da take tsare da su, wanda a yanzu dai halin da ake ciki dai jirgin na Najeriya ya dawo Najeriya, wanda ya tashi daga Burkina Faso ya sauka a Accra, daga nan kuma wato birnin Ghana, daga nan kuma ya garzo zuwa ƙasar ta Najeriya ya sauka a Lagos. Sannan matukan jirgin da jami'an mutum tara da matuƙa biyu an sun sauka a Najeriya, kuma an tabbatar da cewa suna nan a cikin ƙoshin lafiya. Saɓanin yadda mutane suke ta tunanin cewa Najeriya za ta yi amfani da ƙarfin soji, a sai dai Najeriya hanyar diflomasiya take shirin bi, kuma sannan hanyar ba da haƙuri take shirin bi, kuma kazalika ta ba da haƙuri an warware matsalar ba tare da an yi amfani da ƙarfin bindiga ba.